Hajiya Fatima Usman Bindawa ta ɗauki nauyin gyaran wutar lantarki na unguwar Bakin Marna da ke cikin garin Bindawa. A ranar Talata 22 ga watan Huɗu na shekarar 2025 aka gudanar da gyaran wutar lantarkin wanda ta lalace sama da makonni 2 a ƙarƙashin gidauniyar nan ta Fatin Alheri, kamar yadda mazauna unguwar suka bayyana ma kamfanin kafar sadarwa na Mobile Media Crew cewa.
Abin da za mu ce ga wannan gyara, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tafi Allah ga Allah maɗaukakin sarki da Allah ya kama wannan lokaci muka ga an zo an hangi kukanmu sama da sati 2 bamu da wutan nan, kuma yau Allah ya kawo lokacin da aka zo za a yi mu wannan gyara. Abin da za mu yi godiya za mu yi ga Allah, Allah ƙara ɗaukaka dukkan mai hannu ga wannan gyara. Ubangiji Allah ƙara ɗaga darajar shi bisa ga abubuwan da yake na alheri, kuma Ubangiji Allah ƙara sada shi da su duniya da lahira. Nan bai Allah kokenmu ya je gare ta kuma ta ɗauri niyyar yi za ta yi, kuma ga Allah ya sanya mun ga ta aiwatar, wadda ake cewa Fatima Usman, wadda ke a niyyarta ta alkhairi kuma.
Amma kuma wannan baiwa Allah da ta sa hannu aka yi mamu wannan gyara, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta, Allah ya saka da haira. Mun gode, mun gode, muna godiya.
Za ki ce yanzu sana'a ta ci gaba kenan?
A in Allah ya so yadda. In Allah Ubangiji Allah ya buɗe na alkhairi, Allah ya buɗa. Kuma muna nan do tare da ita wannan baiwa Allah, ɗiyan mu ce wannan Fati. Ko ba ita ba ce ba? Fatima ce ai ko? Wannan tamu. To kuma muna nan biye da ita in Allah ya so ya yarda, tsayawar da take yi mu dama muna jin daɗi, muna murna wallahi kan wannan al'amari. Kuma muna jin daɗi. Allah ya saka mata da alkhairi, Ubangiji ya buɗi na alkhairi shi.
Wannan aikin wutar lantarki da aka yi, tsakani ga Allah muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda na san kamar ƙungiyoyi sama da kusan 15, ko in ce 10, sun haɗu domin kai wannan kuka ga jama'a kashi-kashi. Da ƙarshe suka kai kukansu ga wannan baiwa Allah Fati Usman, wadda cikin ƙanƙanin lokaci ta anshi wannan kuka namu kuma ta share mu wannan hawaye. Tsakani ga Allah muna godiya, Ubangiji Allah saka mata da alkhairi, saboda wannan abu mun daɗe muna neman shi, amma sai ga wannan baiwa Allah ta zo ta share mu wannan hawaye. Muna godiya a gare ta Fati Usman, Allah saka miki da alkhairi, kuma Allah ƙara ɗaukaka abin da ke nema, Ubangiji Allah biya miki shi, Allah biya miki wannan buƙata don albarka Alƙur'ani. Wannan shine babbar godiyar mu a gare ta. Sannan kuma kusan muna godiya ga ainihin mai kama mata kuma wanda suke tare ga wannan, shine mai girma chairman na ƙaramar hukumar Binda, Albadar Musa Giremawa. Tsakani ga Allah wannan kama hannu da kai na Fati ya nuna gaskiya tsakani ga Allah za ku aiki kafaɗa da kafaɗa domin ci gaban ƙaramar hukumar Binda. Domin wannan tsakani ga Allah wannan wani tsani ne da muka hango wanda idan aka tai da shi a haka, to tsakani ga Allah ƙaramar hukumar Binda koke-kokenmu da gare mu insha Allah za a share mu su, za a samu, tunda wannan manuniya ne. Wannan aiki ne da mutanen Binda sun ƙosu da su, suna son shi, daga mai sana'o'i da kai ainihin mutanen gari, amma sai ga cikin ƙanƙanin lokaci an zo an yi shi. Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Fata Allah ya ƙara yawaita mana irinta, saboda ta yi ƙoƙari ba ƙaramin ƙoƙari ba. Ƙoƙarinta ita mu mace ce amma namiji ce, saboda wannan alkhairin da ya zo alkhairi ne mai tarin yawa, saboda ya cancanta a ce ba yau ba, ranar da ya faru abun ya faru ya kamata a ce an zo an gyara ta, sai abun bai wakana ba, sai zuwanta tana ma Abuja ba mamaki abun ya zo. Yanzu gashi an gyara, muna sa ran daga nan zuwa azahar mun koma cikin sanyi, za mu sha ruwa mai sanyi da kuma huɗoɗinmu na yau da gobe a na ɓangaren NEPA.
Alhamdulillah, kama wannan aiki gaskiya mun fuskanci matsaloluka da yawa gaskiya. Sannan kuma gashi yanzu Allah da ikon shi Allah ya kawo lokacin da aka gyara mu shi cikin gaggawa. Amma dan tagayyara mun tagayyara gaskiya kama a zo ga wannan wuri. Amma abin da ke ƙara ƙoƙari kuma ga NEPA ta riƙa ba mu wuta lokaci kamar haka zuwa 8 na safe zuwa 6 na yamma. Amma dan mai sana'a da wuta yanzu an ba shi wuta da daddare ta kwana, da safe an ɗauke ta, haka ba abin da ya samu. Kuma lokaci a ce kuma na da buƙatar kuɗi wurin mai sana'ar ita. Amma da wuta tana zuwa 8 na safe ana ɗauke ta zuwa 6 na yamma, to alhamdulillah wannan kowa da kowa ya samu, da mai ruwan sanyi da mai niƙa da mai walda da kowa duk ya fuskanta.
Ya fuskanci wani abu. Fati, alhamdulillah, mun gode mata, Allah ƙara saka da alkhairi. Abin da take nema kuma na alkhairi, Ubangiji Allah shi ida mata ne. Mu kun sha Allah rabbi muna nan bayanta da izinin Allah. Insha Allah muna nan bayanta da izinin Allah.